Wannan yake cewa, assalamu alaikum, fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. Tambaya ta kan hukuncin cin naman maciji ne. Shin halal ne? Idan halal ne, shin dole yankawa za a yi ko za a iya buge shi a ci?
Eh to, maciji wajen cin shi akwai saɓani wajen malamai, amma ina magana na tudu ba na cikin ruwa ba. An fahimci wannan ko? Na tudu ba na cikin ruwa. Duk dabban da ke cikin ruwa halal ne a ci, amma maciji na kan tudu wasu na ganin khabisun ne shi. Duk abin da yake khabis ne ba a cin shi. An fahimci wannan? Ni ma burin jaye akan wannan khabis ne. Iri ba nassi ba ne ce za a ci ko kar a ci, amma dai an ba da ka'ida duk abin da khabisu ne ba a ci, sannan ɗayyibatu kuma ana ci. An fahimci wannan ko? To a nan ne malamai suka samu saɓani. Ba manta ba, karatun da suka wuce shekarun baya har mun kawo ƙa'idoji kusan guda 10 da suka aji akan abubuwan da ake amfani da su wajen gane dabbobin da ake ci da ba a ci daga. An fahimci wannan ko? Shi za ka tadda wasu daga cikin masu suna ganin ana cin giwa, wasu suna ganin giwa haramun ce ba a cin ta. Duk dai akwai wani, wasu suna ganin biri, wasu duk dai akwai saɓan da ake tsakanin malamai duka. A wajen Malikiya cin kare makaruhi, doki kuma haramun. An fahimci wannan ko? Amma wajen kare haramun ne wajen sauran malaman wajen duka. Su Malikiya kuma karuhi ne cin kare, doki kuma haramun. Amma wajen Maliki, Hanabila da Shafi'iya da Hanafiya cin doki halal ne, Malikiya kuma haramun cin doki, amma kare makaruhi ne su a wajen su. An fahimci wannan ko? To ƙa'idin da kowa yake bi idan ba nasi ba ne shi. An fahimci wannan ko?